Dan Allah dan Annabi, matasan mu, ku daina biye ma wasu abubuwa na rayuwa. Ku je ku kama sana'a. In baka aikin gwamnati, ka gama digiri ɗin nan, je ka kama sana'a, ko da kwane ka je ka yi domin ka ce da kanka, ka ce da har da wani. Bayan da abin da nake ganin farin cikin shi a rayuwata, illa an ga cewa wanda ke cikin damuwa yau ya fita, wanda ke kuka ya farin ciki. To abin da ke kira ga matasan mu shine, wallahi tallahi, su tashi tsaye su kama sana'a, su dogara da kansu, kar su bema wani 'yan rubuce-rubuce ko wani abu. Sunana Salman Ahmed Gafai. Kirana anan shine da wannan gidan talabishin mai albarka na Katsina Post. Ina kira ga al'ummar musulmi da cewa lokaci ya taho ya gabato na bautar Ubangiji, wato watan Ramadan, wata mai falala. To ina kira ga masu iko, masu hannu da shuni, da wanda Allah ya ba iko, a taimaka ma mabukata. Wata ne wanda yake da albarka. Muna kira ga jama'a su tausaya, duba da halin da al'umma ke ciki a wannan lokacin. A yanzu ma abincin da za su ci mutane na wahala, to balle kuma a ce maka ga watan Ramadana ya zo. To muna kira ga duk wanda Allah ya ba iko, ba wai sai kana da ƙarfi ba. In Allah ya baka yin ikon yin kwakko, ka yi kwakko ka ba al'umma. In ko sai Allah ya baka ikon yi, ka yi ka ba al'umma. Kada ka ce kai sai kana da ƙarfi. In ɓarin dibino ne Allah ya baka iko, taimaki al'umma, taimaki wanda bai da hali, ka taimaki wanda ke ƙasa da kai. Duba da halin da muke ciki yanzu, mu zamani muke cikin shi yanzu, wanda yanzu maƙoci ma yana da iko amma baya tausayin maƙocinsa, bai san damu maƙocinsa ba, bai san yaya ya ci bai ci ba, bai sani ba. To muna kira ga al'umma, ku taimaka ma al'umma wanda mabukata ne, wanda suke cikin buƙatar taimako. So da abin da zai baka tada hankalinka shine ɓangaren da na samu system da na taimakon al'umma. Wallahi in kaga wasu mutanen ma sai ka rasa wai 'yan adam ne. Yadda ka ga mutum ya tashi tun da safe bai ci ba, babu cin yau ba na gobe. Wannan wace irin rayuwa ce? Wallahi akwai lokacin da in na ga irin wannan tashi hankalin, sai dai in rufe ɗaki in riƙa kuka. To muna kira ga al'umma, don Allah su tausaya, su tausaya ma al'umma. Wallahi ba da wani buri a rayuwata, ba da abin da nake ganin farin cikin shi a rayuwata, illa an ga cewa wanda ke cikin damuwa yau ya fita, wanda ke kuka ya farin ciki. To ina kira ga matasanmu, musamman 'yan kafafen sadarwa, Facebook ne ko TikTok. Ita fa wannan kafar a yadda ka ɗauke ta haka take. Amma ni kallon da nake mata a wannan kafar shine kafa ce wadda take da alkhairinta ya fi sharrinta yawa, gaskiyar magana. Saboda wannan kafar ne mutumin da baka sani ba, baka san waye shi ba, baka taɓa ganin shi ba, yana cikin wani hali na kunci, ka gan shi, ka tausaya mashi, ka tallafa mashi, ya ji daɗi. Wannan abu ne mai kyau. Dan kafar na ɗauke ta kafa ce mai kyau, mai mahimmanci ga al'umma. Sai dai mi yadda ka ɗauke ta ne haka za ta zo maka. To abin da ke kira ga matasan mu shine, wallahi tallahi, su tashi tsaye su kama sana'a, su dogara da kansu, kar su bema wani 'yan rubuce-rubuce ko wani abu, su riƙa kallon, ake cewa kallon kitse ake marogo, su riƙa kallon kitse ake marogo, ko su riƙa kallon kawalwainiya, suna tunanin cewa za su iya samun wani abu ga wani. Wallahi ku kama sana'a. Abin da zai tada maka hankali ko ya baka mamaki shine, Malam Mustapha, za ga wasu baki sun to daga wata jiha, sun zo a jihar ka da kake gani, kai kayi digiri ko kayi diploma, zai zo ya ɗauko sai da yalo ko sai da rake ko riƙe wannan FBS da kaya, ya je ya samu kuɗi kuma ya je ya taimaki iyalin shi da su. To kai mi zuwa yana ba za ka iya kai ma tashi ka kama wannan sana'a ba? Sai ka ce kai dole sai ka samu aikin gwamnati. Yanzu nan sana'a da nake yi, sana'a ce nake wajen kala biyu, kuma duk karamar sana'a ce, amma sana'a ce wadda take da rahin asiri a cikinta, wadda duk abin da nake cikin nake yin ta. To muna kira ga matasanmu, wallahi su je su kama sana'a, wallahi tallahi su riƙe sana'a su da muhimmanci. Wallahi wannan duk abin da kuke gani, wannan biye biye da kuke, wallahi ba zai tsira da ku a komi ba. Ƙarshe haka za ku koma ba sana'a, ba tsuntsu ga tarko. Me garewa ya kenan? Ka je ka samu 'yar sana'an nan ka riƙa yi, ko talle yalo ne ka je ka riƙa yi. Nawa buhun yalon yake yi? Bai wuce 10,000. Ka riƙe ka ganin Allah bai sa maka albarka ciki ba. Ko sai da raken nan ka gani, Allah zai taimake ka. Mun ba da sana'a muke takama ba, muke ba taimakon ba. Mun yi aure, mun yi gida, mun yi har wasu muke taimako yanzu. Dan Allah dan Annabi, matasan mu, ku daina biye ma wasu abubuwa na rayuwa. Ku je ku kama sana'a. In baka aikin gwamnati, ka gama digiri ɗin nan, je ka kama sana'a, ko da kwane ka je ka yi domin ka ce da kanka, ka ce da har da wani. Amma wani sai ya ga da ka gaya mai wannan magana, sai ya ɗauko magana banza ya gaya maka.
Da sana'a muke takama. Duk abin da kuma muna yi, wallahi rihin asiri ne kawai gare mu. Ba wata dukiya can gare mu ba. A rihin asiri da muke da shi da kuma muka riƙe sana'a mu da muhimmanci. A Allah ya kai mu fagen da ya kai mu. Yanzu akwai mutanen da muke mu'amala su a kafafen sadarwar nan. Wallahi wani mutanen ba ƙasar nan suke ba. Amma wani saboda ya ga cewa kana da sana'a, kana da abin yi, zai ji daɗin yin mu'amala da kai. Wannan shine gaskiyar magana.